Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanun labarai.
Ofishin harkokin siyasar ƙasar Iraq ya ce jakadan Amurka a Iraq ya gana da tsohon firaministan ƙasar Nuri al-Maliki. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi fatali da tayin da mayaƙan Hamas suka yi na kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a Gaza. Gwamman mutane sun rasa rayukansu, da dama suka ji rauni yayin da aka kai wani hari a birnin Donetsk da ke gabashin Ukraine.
To, bayan labaran duniya za ku ji cewa wato al'ummar Hausawa a birnin Onitsha na jihar Anambra da ke kudu maso gabashin Najeriya sun musanta zargin riƙe wata yarinya da aka ce an sato ta ne daga jihar Bauchi a arewacin ƙasar.
Amma mu ba mu da wannan labarin, domin mun sha tambaya daga wurare daban-daban ko an kawo mana bakuwar yarinya da ta ɓata. Suka ce mu har yanzu babu wata yarinyar da aka kawo mana da sunan ta ɓata daga wani waje.
Jama'a na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan shekaru 45 na watsa shirye-shiryen sashen Hausa na Muryar Amurka. Za mu kawo muku shirin Ciki da Gaskiya na Sarfilu Hashim Gumel, to amma kafin nan sai a gyara zama domin jin labaran duniya tukunna.
Jama'a bar na Hawa Sharif ga labaran duniyar. A jiya Lahadi ne ofishin harkokin siyasa ƙasar Iraki ya ce jakadan Amurka a Iraƙin ya gana da tsohon firaministan ƙasar Nuri al-Maliki kwana guda bayan da mayaƙan da ke goyon bayan Iran suka kai hari akan dakaran Amurka da ke ƙasar. Ganawar da aka yi a birnin Bagadaza da jakada Alina Romanowski ta zo ne daidai lokacin da al'amura ke kararin cabewa a yankin da suka hada da yaƙin da aka kwashe watanni 3 ana gwabzawa tsakanin babbar aminiyar Amurka, wato Isra'ila, da mayaƙan Falastinawa na Hamas da ke samun goyon bayan Tehran. Ko a ranar Asabar dai sai da aka kaddamar da wani harin makami mai linzami a wata cibiyar dakarun Amurka da ke arewacin Iraki, harin da ƙungiyar dakarun musuluncin Iraki da ke da wata kwarya alaka da ƙungiyar dakarun musuluncin Iran ta ɗauki alhakin kai shi, wadda ke nuna kiyayya ga goyon bayan da Amurka ke baiwa Isra'ila a yaƙin da take yi a Gaza. A jiya Lahadi Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi fatali da tayin da mayaƙan Hamas suka yi na kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a Gaza da a yanzu ya shiga wata na huɗu. Shugaban Isra'ila ya faɗa cikin wata sanarwa cewa a matsayin musaya ga sakin mutum huɗu daga mutanensu da ke tsare, Hamas ta buƙaci a kawo ƙarshen yaƙin a kuma janye dakarun Isra'ila daga Gaza, sannan kuma a sako mutanenta da suke hannu. Netanyahu dai ya bayyana yin watsi da dukkan bukatun na Hamas. A jiya Lahadi ne dai Hamas ɗin ta wato ta ƙara kai hari a ta kare harin da ta kai a ranar 7 ga watan Oktoban bara, amma ta amince da cewa ta yi kuskure, ta kuma yi kiran da Isra'ila ta kawo ƙarshen yaƙin da take a Gaza. A rahoton da ta fitar na farko da ta yi ga bainar jama'a akan harin da ya haifar da wannan yaƙi, mayaƙan na Hamas sun ce dole ce ta sa suka kai wannan yaƙin, suka ɗauki matakin sakamakon mamaye yankunan Falasɗinawa da Isra'ilan ta yi da kuma neman hanyar sako bursunonin Falasɗinawa da ke hannun Isra'ila. Majalisar Ministocin Isra'ila ta amince da wani shirin da zai ba ƙasar Norway damar riƙe kuɗaɗen haraji da aka ware domin tafiyar da ayyuka a Gaza da Hamas ke da iko da ita, maimakon mayar da kuɗin ga hukumomin Falasɗinu, cewar jami'ai a jiya Lahadi. A ƙarƙashin yarjejeniyar zaman lafiyan da aka cimmawa a shekarar 1990, an shirya ma'aikatar kuɗin Isra'ila za ta amshi kuɗaɗen harajin a madadin Falasɗinawa, inda za ta riƙa turawa hukumomin Falasɗinun da ke samun goyon bayan ƙasashen yammaci wani daunin kuɗi a duk wata a zaman wani ɗan kwarya-kwaryen cin gishin kai ga yankin na Isra'ila, wato da yankin na Isra'ila ta mamaye na gabar kogin Jordan. To sai dai an yi ta samun kace na ce dangane da wannan yarjejeniya da ya hada da buƙatar Isra'ila na ganin kuɗin ba su shiga hannun Hamas ba, wadda ita da sauran ƙasashen yammaci da dama ke makallan ƙungiyar ta'addanci. A shekarar 2007 ne dai Hamas ta ƙwace iko a kan Gaza daga hannun hukumomin Falasɗinu da ke samun goyon bayan ƙasashen yammaci bayan wani gajartaccen yaƙin basasa da shekaru biyun da Isra'ila ta shafe ta janye jakarunta daga yankunan da Yahuda suka kama na kama wuri zaune. Duk da karɓa iko da Hamas ɗin ta yi, da dama daga cikin hukumomin Falasɗinu sun ci gaba da aiki a Gaza, suka kuma ci gaba da ansar albashi daga kuɗaɗen harajin da ake turawa. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, nan ba da jimawa ba Hauwa za ta sake shigowa da labaran duniya kashi na biyu.
To amma kafin nan, al'ummar Hausawa a birnin Onitsha na jihar Anambra da ke kudu maso gabashin Najeriya sun musantar zargin riƙe wata yarinya da aka ce an sato ta ne daga jihar Bauchi a arewacin ƙasar. Hakan na zuwa ne bayan bayyanar hoton wata yarinya a kafafen sada zumunta da aka yi zargin cewa an sato ta ne daga Bauchi kuma an ganta a cikin Hausawan na Onitsha. Wakilinmu Alphonsus Okoroigwe na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun makon da ya gabata ne ake ta yayata hoton wata yarinya da cewar an sato ta daga wata unguwa a Bauchi, kuma an gano ta a wani hali mara kyau a cikin Hausawa a garin Onitsha. Lamarin da ya sa mai magana da yawun al'ummar Hausawa a garin da kuma wazirin Hausawan Onitsha, Alhaji Yushau Ibrahim Imam, ke cewa babu ƙanshin gaskiya a labarin.
Akwai wani matsala da ake tambayar mu akan shi cewa akwai wata yarinya da aka sato daga Bauchi, wai an kawo ta nan Onitsha wajen mu 'yan arewa, wai daga unguwar tsohuwar makabarta na Bauchi. Amma mu ba mu da wannan labarin, domin mun sha tambaya daga wurare daban-daban ko an kawo mana bakuwar yarinya da ta bata. Suka ce mu har yanzu babu wata yarinyar da aka kawo mana da sunan ta bata daga wani waje. Mutane suna ta damun mu da tambaya. Ko jiya daga Bauchi akwai wayanda suka bugo waya suke tambayan mu wannan magana. Shekaran jiya ma na samu call akan wannan magana, na ce to mu har yanzu fa babu wata yarinyar da aka kawo mana. To dalilin da yasa kenan muka matsu akan lalle ya kamata a fitar da sanarwa don kowa ya san cewa to wannan lamarin da yanda ake faɗin shi ake juya shi ba haka maganan yake ba.
A bisa wannan bayanin ne na nemi sanin matsayin wannan batun daga kakakin rundunar 'yan sandan jihar Anambra, Tochukwu Ikenga, amma duk ƙoƙarin samunsa ta waya ya faskara. Sai dai wani mai fashin baki kan lamuran yau da kullum, Barista Mai Nasara Kogo Umar, na ganin akwai buƙatar hukumomi su ɗauki mataki kan irin wannan al'amarin.
Wato al'amarin irin wannan ya riga ya zama ɗaya daga cikin abubuwan da muke ta faɗi cewa nauyi ne akan gwamnati ta ƙoƙari ta tsaftace yadda ake yatsa labarurruka a Najeriya da kuma ko'ina a duniya. Kuma duk idan zargi ya taho irin wannan a kafafun labarai, idan babu wani mutum wanda ya sa mishi hannu ko ƙungiyar kaza ta sa hannu ta yi zargi ba, to yana nan a matsayin maganar shirme, ba kuma ya bai kamata kuma ya amfani da shi ba. To amma akwai muhimmanci na cewa hukumomi su bincika don kar su kawo zargi ya ɓata zamantakewar mutanen da ke kudancin Najeriya da mutanen da ke jihar Bauchi.
Daga bisani Alhaji Yushau Ibrahim Imam ya karkare da cewa.
Kiran da nake ga gwamnatocin Arewa, taimaka su sa ido, don gaskiya wannan irin wannan matsalolin yana faruwa, don yanzu haka a nan Onitsha akwai wurare guda huɗu wanda in ka je za ka ga yaran na arewa maza da mata wai sila bara. Ya kamata gwamnatocin arewa su taimaka su sa ido akan masu irin wannan abubuwan.
Batun satar yara dai na ci gaba da zama ruwan dare a faɗin ƙasar, saboda ko a kwana-kwanan nan ma rundunar Civil Defense a jihar Taraba ta ce ta kwato yara 16 daga hannun wasu miyagu, kamar yadda jaridar The Cable ta ruwaito. Alphonsus Okoroigwe, Muryar Amurka, daga Enugu, Najeriya.
To a gaida Alphonsus Okoroigwe. Kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka kai tsaye daga nan Washington DC. Yanzu ga Hawa ta dawo da karashin labaran duniya.
Gwamman mutane sun rasa rayukansu, da dama suka ji rauni da ya hada da ƙananan yara biyu, yayin da aka kai wani hari a birnin Donetsk da ke gabashin Ukraine da Rasha ke iko da shi, cewar mahukuntar yankin da Rashan ta nada a jiya Lahadi. Rashan dai ta zargi Ukraine da kai harin da jami'an Rashan suka ce ya hallaka akalla mutane 27, ya raunata wasu 25. Ukraine dai bata ce ufan ba dangane da lamarin. Haka zalika kafar labaran Associated Press bata tantance sahihancin zargin da Rashan ta yi ba. Jami'in da Rashin ta nada, Denis Pushilin, ya ce an kai harin ne a wurin da makamin artillery da aka harba ta ɓangaren Kurakhove da Kravchivka a ɓangaren arewaci, ya kuma tabbatar da cewa ana ci gaba da ayyukan ba da agajin gaggawa a inda lamarin ya afku. Jami'ai a yankin Henan da ke tsakiyar China sun fara bincike a jiya Lahadi kan musabbabin tashin wata gobara cikin dare da ta laƙuma rayukan yara 'yan makaranta su 13 a sa'ilin da suke barci a ɗakunan kwanan su. Labarin tashin gobarar da ta tashi a makarantar Yongshai da ke ƙauyen Yangshupu ya isa kunnuwan ofishin kashe gobara da ke yankin ne da misalin ƙarfe 11 na dare, ƙarfe 3 agogon GMT. Aka kuma yi nasarar kashe wutar bayan mintuna 40, cewa kafan labaran ƙasar. Ɗalibai 13 ne aka tabbatar da mutuwarsu a gobarar, inda wani mutum ɗaya ya samu mummunan rauni. Wani ɗan jaridar kafan Labarin AFP da ya gane wa idanunsa ya bayyana cewa gwamman 'yan sanda sun kewaye yankin da lamarin ya afku baki ɗayan shi, inda wani jami'i ya shaida mishi cewa tuni har an fara gudanar da bincike kan musabbabin tashin gobarar.
Hawa Sharif kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. To a yayin da sashen Hausa na Muryar Amurka ke bikin cika shekaru 45 da kafuwa, har yanzu jama'a na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu da kuma fatan alkhairi. Daga Sokoto ga rahoton Muhammad Nasir.
Yayin da sashen Hausa na Muryar Amurka ke bukukuwan cikar shekaru 45 da soma yada shirye-shiryensa a ko'ina cikin faɗin duniya, jama'a daga ƙasashe daban-daban na duniya na ci gaba da taya murna da nuna fatan alkhairi ga sashen Hausa na Muryar Amurka. Daga cikin masu taya murna ga sashen Hausa na Muryar Amurka daga Najeriya, akwai ma'abuta sauraren gidan rediyon daga jihohin Sokoto da Kebbi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Na turo na sako don in taya VOA murna da ma'aikatan VOA. Da ni dama tsohon mai hulɗa da su ne tun lokacin da wurin na sabon budawa. Lokacin su MA Abba Kano, su Ali Abbas, su Hawa Ibrahim Funtuwa, su Lawal Sallau Jibiya, su Nasir Mai Wada. Don haka sai in ce Ubangiji Allah ya ƙara nasara, Allah ya ƙara taimakawa. Na gode. Dr. Usman Abubakar Kokoshi na Shehu Shagari College Education.
Sunana Salihu Muhammad Bena, jihar Kebbi, Najeriya. Sashen Hausa na Muryar Amurka wato jami'a ce ta ilmantar da jama'a. Sannan kuma mu a dalilin sashen Hausa na Muryar Amurka ya sa har aka yadda yankin Danko ta Gabas ko kuma ƙasar Bena aka yadda akwai matsalar tsaro. A sanidiyar shi muka samu tsaron da muke kuri da shi yanzu. Muna ƙara godiya ga sashen Hausa. Allah ya saka maku da alheri, Allah ya ci gaba da kare ku, Allah ya taimake ku.
Sunana Ahmed Ladan Girkau, jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar Murya Talaka a ƙaramar hukumar mulkin Kebbi a jihar Sokoto, Najeriya. Alhaƙiƙanin gaskiya, gidan rediyon American gidan rediyo ne wanda mu muna alfahari da shi, musamman mu 'yan ƙungiyar Murya Talaka. Domin dukkan wasu abubuwa da ake yi a gidan rediyon America da kuma wasu a matsaloli da su al'umma ke fuskanta, musamman mu talaka da muke jagoranci, musamman in muka dai irin wannan shiri da ake yi, Ciki da Gaskiya, shiri ne wanda duk abin da kake ganin cewa an ya ci mato a ƙwarya, to idan ka ga wakilayen gidan rediyon America aka yi wannan shiri da kai, to insha Allah gwamnati za ta shahe ma hawayenka. A shiri na biyu kuma, A Bari Ya Huce, shiri ne wanda mai ƙayatarwa ne, kuma shiri ne wanda dukkan mu 'yan Najeriya da kuma duk wanda ke sauraron wannan shirin, to gaskiya ko da kana cikin wani hali, to ga wannan lokaci to za ka ji zuciyarka ta koma normal, ta koma daidai.
Sunana Ali Aliyu DK, shiyar Zango Kamba, jihar Kebbi, Najeriya. Ina mai matuƙar taya dukkanin ma'aikatan sashen Hausa murnar cika shekaru 45 da kuma ƙara jin daɗi da kuma fata alheri ga masu sauraron ku a duk faɗin duniya inda suke. Voice of America gidan rediyo na wanda yake ba mu san yadda za mu kwatanta shi ba da sauran gidajen rediyo, saboda da ka ji labari a gidan Voice of America, labarin na ya tabbata haka yake, ba wata ta baba kafa ce wadda take ba da labari da dumi shi kuma da zafin shi kuma akan gaskiya. Baya ga haka nan, ina isar da ta'aziyya ta ga dukkanin ma'aikacin sashen Hausa da ya rasu, tun daga Aliyu Abbas zuwa marigayi Kabiru Fagge, da kuma isar da fata alheri ga dukkanin ma'aikatan da suke aiki yanzu a gidan rediyon Muryar America.
Irin wannan kyakkyawar fata da sashen Hausa na Muryar Amurka ke samu daga jama'a daban-daban a ko'ina cikin faɗin duniya a iya cewa wata alama ce mai nuna jama'a sun gamsu tare da ƙara zaburar da ma'aikatan sashen ga aiki tukuru. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
A gaida Muhammad Nasir. Masu saurare, yanzu agogo a nan Washington DC yana cewa ƙarfe 12 da minti 14 na dare kenan. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16 da 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Madalla, yanzu kuma ga dan mutan Gumel da shirinmu na Ciki da Gaskiya.
Jama'a, salamu alaikum masu sauraro, barkan mu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukarin take haƙƙin ɗan adam. A yau za mu ɗaura kan dambarar aure tsakanin wasu ma'aurata biyu kuma 'yan uwan juna. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel.
A shirinmu da ya gabata mun kawo muku labarin Hadiza Ladan da ke aure a Keffi, jihar Nasarawa, wadda ta tunkari wannan shiri na Ciki da Gaskiya don buƙatar gudanar da bincike da zai kai ga samar da maslaha ko raba ta da mijinta, don ta ce tana da yaƙinin ba alheri a zaman. Hadiza ta ce auren dangi aka yi mata da mijin, duk da dama ta taɓa aure gabanin nan, amma sai ya zama akwai cin zarafi da ya kai ga mutuwa auren. A bayanin da Hadiza ta bamu makon da ya gabata, ta ce an sake dawo da auren ba da izininta ba, kuma abin da ya fi damunta shine idan suka ci gaba a haka, akwai yiwuwar ci gaba da haifar yara masu sikila. A ci gaba da gwagwarmayar neman 'yancinta, Hadiza ta kai wannan magana masarautar yankinsu.
To yanzu akan ni na ce ban yadda ba, an zauna an yi zama na ce ban yadda ba, sun ce duk da aka sai na zauna, an yi zama na ce ban yadda ba. To shine abin ya ishe na ce bari in kai fadan hakimai. Tun da gashi an ce suna kwatan ma mutane hakkin su, bari in je musu bayani. Sai na je kuwa na warware musu, suka ce to ai ma wannan ba ma aure a kai, tunda ba da yaddan ki ba, baki san wa ya daura ba, kuma ba da sadaki ba. Na ce ƙwarai ban san wa ma ya daura auren ba. Shine suka ce to in zo ƙarfe 10:30 ranar da na fara kaiwa kenan, washe gari suka ce in dawo ƙarfe 10:30. Sai muka dawo ƙarfe 10:30. To ashe ni kafin in zo shi ya zo ƙarfe 8. Da ya zo ƙarfe 8 ya zo ya shirya musu magana da zai shirya musu, wai auren ma shi an yi bai san an daura ba, kuma shi ma bai san waye ya daura ba. Saboda haka shi maganan nan a bar musu kes a hannun shi, za a je gida a sasanta magana. In ya kama na ciwon ban so ne shi a take ma za a yi sakin ba tare da an je wani guri ba. Sai aka yi magana haka, sai fada suka ce to an ba da dama haka. Zai kira ni mu je gidan mu yi zama, bai kira ni ba, zai kira ni bai kira ni ba. Sai ni na kira shi a waya. Na ce baban su mai ka ce za ka kira za a yi zama akan maganan nan za a sasanta a gida. Sai ce ai shi bai yi magana da ni zai zama da ni ba. Na ce a'a ba ni ne ba, fada ne suka ce ka ce za mu yi zama da kai a gida. Sai ce shi bai da buƙatar magana na yanzu, saboda haka ni na ɗauki mummunan hanyar da ba zai fitar da ni ba, yadda ya gaya min kenan. Wani irin mummunan hanya ne wanda ba zai fitar da ni ba? Sai ya kashe wayan shi. To magana na da shi na ƙarshe kenan. To sai da na je na gaya ma fada haka, sai suka sake ce min to in yi haƙuri in koma in sake dawowa ranar Monday, saboda ranar ƙwararren lokaci ne. Na ce musu ba a nan nake ba, a Abuja ne. Ya ce ba damuwa, in yi haƙuri in dawo ranar Monday mu sake zama, zai sake neman su. Shikenan ko ranar Monday sai aka mai da zaman Talata. Monday nan ya ce saboda shi mijin na ya samu daman gaya musu a gurin aiki yana da zama a ana yana da wani uzuri, kar ya zo ba a gan shi ba, amma a mai da zaman Talata. To sai ranar Talatan ko da sassafe sai na zo. Da na zo da sassafe sai aka kira shi wanda yake zuwa, shi Bellon kenan, yayan shi.
Oh, shi ba shi yake zuwa da kansa ba kenan?
A'a, shi sun hana shi zuwa, sun kwata-kwata ya ce a bar mishi magana a hannun shi, shi mai aure sun hana shi zuwa. Sai shi ya ce a bar mishi magana a hannun shi. To muka zo muka yi ta zama, muka yi ta zama bai zo ba. Muka yi ta zama har ƙarfe 10 ya wuce, har da rabi ya wuce bai zo ba. Muka ce to mu ga zaman da aka ce mu zo ƙarfe 8 mun zo kuma har 10 ya wuce, gashi har yanzu bai zo ba. Can sai ya zo, gashi a mota ya zo. Ya zo a mota lokacin kuma wanda zai mana kes ɗin ya riga ya fita. To bai ma sauka a motan ba, daga kan mota ya ba da sako ya ce idan ya dawo a gaya mishi.
Sai ya sake juyowa shi ma.
Yawwa. To da ya aka gaya, yawwa, da ya da aka gaya mishi, to sai aka warware mishi, sai ce mana to mu sake yin haƙuri mu koma washe gari mu dawo ranar Laraba kenan. Sai muka ce mishi to ba damuwa, sai muka sake dawowa ranar Laraba. Kafin mu dawo Laraba sai ya kira shi da la'asar kan cewa a gaya mishi shi ba zai zo fadan nan kuma ba, in dai akan wannan kes ɗin ne, kuma wanda zai zo domin shi ba ba zai zo ba, saboda haka in kai magana kotu. Abin da ya gaya musu kenan.
Hadiza, ke yanzu me kike so a yi akan wannan lamarin naki?
Ni abin da nake so a yi yanzu, ni hakkina ne a kwata min cewa ni kawai wannan aure ni ba zan yi shi ba. A duba min wannan lamari, ni nake auren nan, ni na san abin da nake samun matsaloli a cikin gidan nan. Ba wata mata da za ta ce tana jin daɗi a gidan miji ta ce wai za ta fita, wallahi ƙarya ne, sai dai kawai dai in ta ga ba ta jin daɗin gidan nan.
A nashi ɓangaren, mijin Hadiza Malam Salihu ya bayyana mana nashi labarin tare da cewa zai iya amincewa ya rabu da Hadiza. Amma matsalar ita ce mahaifiyarsa ce ta ce ko naman jikinsa Hadiza ke ci, su ci gaba da zama haka nan.
Ni fa da sun kira ni ina tuƙi ne a university, na je musu muna hanya a gida na za mu tafi Jos. Amma ni ban san komai ba, su nemi shi wa'annawa wanda mahaifiyar Hadiza ta umarnin ya ɗaura mata aure.
Ya kuma tafi. Suka ce ta zo ta ba mahaifiyarta haƙuri. Ta shigo bata ba da haƙurin ba, kuma ta dinga zage-zage ne ta Allah ba ta su ba. Na dawa ke gani wannan abu, na ce to sai ku yi haƙuri yamda Allah ya ɗora mana. To ni ban san wani abu, ni ba mu yi wani faɗa da ita ko wani abu ba.
Salihu, abin da take faɗa saki biyu ne a tsakanin.